An yi walƙiya kashi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Takaici ne lulluɓe Dijama, wani kululun bakin ciki ya zo tokare mata wuya, wanda ya sa idanun ta suka rufe ruf saboda tsananin bakin cikin abin da Hajiya Zainab ta mata gaban Fatima. Amma duk da haka bai hana ta buɗe baki ta yi magana ba. Ummu, ƙarya take, tun ɗazun na aika a kira ta ta ki zuwa saboda ni ta raina ni shi yasa. Da kika aika a kira ta bata zo ba sai kika shigo mana ko arzikin sallama babu ko? Ballanta na gaisuwa daga ni har uwar mijin taki. Anya Khadija, wannan halin naki zaki canja shi kuwa? Rahina ta yi miki muguwar tarbiyya da sai kin yi da na sani mara amfani a rayuwarki nan gaba kaɗan. Ki ɓace min daga gani tun ban gaggaura miki mari ba mara kunyar banza. Jiki a sanye Dijama ta juya ba tare ta ce komai ba. Zuciyarta na mata suya. Ba ta da wani damar ɗaukar hukunci a gaban Ummu saboda sanin halinta ba ta ɗaukar raini. Haka ta fice cike da takaici, maimakon ta yi sashen ta sashen friends ɗinta inda suke, sai kawai ta yi sashen Hajiya Babba. Juyowa Hajiya Zainab ta tana zazzaga masifa. Wallahi wannan yarinyar da ake shirin aura Kabiru an haɗa shi da aiki don ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Tun suna yara na san halin Dijama, ba ta laifi, komai ta daidai ne a wajen Rahina. Ban ji daɗi ba ko da can da aka ce za ta auri Habibu, balle yanzu da lamari ya juya kan Kabiru mutumin kirki. Tsaki ta ja ta juya ga Fatima wadda ke durƙushe ko motsin kirki ta kasa yi. Zuciya ta cike da fargabar abin da zai biyo baya, muryar Ummu ce ta dare ita daga tunanin da ta faɗa. Makulli zan baki, je wancan sashen na can cikin gida ki buɗe ki gyara min shi. Tun shigowar mu na sa aka kai min kaya na can, amma kafin ki je ki yi aikin ki, ki tabbatar kin je kin yi wankan, ki cire waɗannan kayan na jikinki, kin wanke su dan bana ƙaunar datti ko kaɗan. Ba za ki je gyaran gida ba ke ma jikinki kaca kaca. Ta ƙara shi maganar da kafi Fatima da idanuwa. Ranki daɗe, kayana guda ɗaya ne, idan na cire wannan babu wanda zan canja, sai kuma kayan gida da nake da shi. Juyawa Ummu ta dubi Maryam da ke durƙushe a gefe. Ke jiki kicin ki samu lantana ki ce ni ce na ce ta je wajen jakadiya ta ce a bata kaya irin na jikin Fati, ki kawo min yanzun nan. To ranki ya daɗe. Cikin mintuna da basu wuce 10 ba sai ga Maryam ta shigo hannunta ɗauke da kaya jajaye irin waɗanda kuyangin gidan ke sawa. Ta shigo ta durƙusa ta miƙa ma Ummu. Miƙa mata su. Hannu Fatima ta sa tana hannunta yana rawa ta amshi kayan. Sannan Hajiya Zainab ta miƙa mata makulli ta miƙe da sauri ta fice. Wannan kenan. Kuka sosai Dijama ke yi a jikin mahaifiyarta tana faɗin. Kamar ni mama a wulaƙanta na gaban baiwa ku yanga, baiwar ma makaskanci a cikin sauran bayi, wallahi ba zan yarda ba sai na ɗauki fansa wajen Fatima. Cikin tsananin ɓacin rai da tashin hankali ya jari Rahina ta ture Dijama daga jikinta. Ta miƙe tana wuci ta fice a ɗakin. Hajiya Babba ta rufa mata baya, ba su zarce ko ina ba sai ɗakin Hajiya Ƙarama. Ko da suka shiga Ummu na zaune da mama Ƙarama suna taɓa ƴar hirarsu, suka shigo ɗakin babu ko sallama. Daga tsaye Hajiya Rahina ta juya baya cikin rashin mutunci ta ce, na zo in ji ba a san wulaƙanta 'yar sunna akan shegiya. Murmushin ƙasaita Ummu ta ɗago kai ta kalli Rahina kaɗan, sannan ta girgiza kai. Ban yi mamaki ba da Khadija ta shigo mana ɗaki ƙerere babu ko sallama. Ta zuba rashin mutunci, ashe gado ta yi a wajen uwarta. Shi yasa masu iya magana ke cewa barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Yanzu kin zo rama wa ‘yarki ne kenan Rahina? To bismillah, Ummu ta ci gaba da kaɗa ƙafa. Hajiya Babba ce a fusace ta fara magana. Haba Zainab, wannan abin da kika kin ɗauka abu ne mai kyau a tunaninki bare ya fi ɗan uwanki ko? Baran ma shegiya tsintacciyar mage. Ki har kina da bakin wulaƙanta ɗiya ƴar uwarki gaban bayi? Dakata min Hajiya, ke mata ɗan uwana ce kuma dole in mutunta ki, saboda haka ki riƙe bakinki. Wannan abin ya shafi ƴan uwa ne. Ki riƙe iya matsayin da Allah ya baki. Takaici ne lulluɓe Hajiya Rahina, jikinta har kirma yake. Ta juyo ga Ummu tana faɗin. Ani dama na san cewa baki ƙaunata, baki ƙaunar abin da na haifa. Wa ya sani ma ko bakin ciki kike yi da Dijama kika yi mata wannan wulakancin a gaban wannan matsiyaci yarinya. Rahina, matsiyaci shine wanda zai tashi ranar tashin alƙiyama ba shi da komi na ladan Ubangiji. Ke ba ki isa ki kalli wani ki ce masa matsiyaci ba. Wallahi sannan yarki gyara ne mata. Na ɗauka ta ɗauki gyaran, ashe wuta ta ji ta haso. Ashe wuta ta je hasowa, to ta yi daidai kuma zan gamu da ita, saboda haka ki ɓace min daga gani tun ban ɓata miki rai ba. Ke ma dan ni ba sa'ar ki bace ba. Gyara tsayuwa Hajiya Rahina te tana tafa hannu tana faɗin. Ko me zaki ce ki ce, amma a kiyayar min yarinya babu ruwanki. Tana ƙarasa magana ta fice tana surfa bala'i. Hajiya Babba ta juya ta bi bayanta a cikin da takaici. To a ɓangaren Dijama kuwa, ganin tijarar da iyayenta suka yi sa ta samu sassaucin takaicin da take ji a zuciyarta. Duk da ta ƙudiri aniyar rama abin da aka yi mata kan Fatima ko ta halin ya. Duk ƙawayenta ɗakin ƙawayenta ta shiga, dukkanin suka bi ta da kallo. Saboda duk wanda ya kalle ta babu tantama sai ya fahimci ta sha kuka. Neman wajen zama ta zauna. Tima Dolla ta ɗan kalle ta cike da tsegumi ta ce, haba ranki da daga tafiya sai mu ji shiru. Ko dai kin fara kukan rabuwa da mommy ne?
Kin ga yadda kyawawan idanuwanki suka canza kala kuwa? Da kai shine lulluɓe Dija jin abin da ƙawarta ke faɗa. Shiru dai tana girgiza ƙafa minti minti tana sauke ƙafa daga bakinta, sannan ta juyo gefenta ta riƙo hannun Tima ta fara magana cike da baƙin ciki, muryar ta a dishashe. Wallahi tallahi sai na wulaƙanta yarinyar nan, sai na tabbatar da ta zama abar kwatance, sai ta da ta sanin shiga ramin damisa. Cikin rashin fahimta Tima ke kallon Dijama yayin da illahirin 'yan ɗakin Prince ɗinsu suka baza kunnuwa don jin kanin labarin. Cije leɓe Dijama ta yi. Za ki fahimci abin da nake nufi dan gaba kaɗan idan na aikata mata abin da na ƙudura a zuciyata. Matsa hannun Dijama ta tana ɗan girgiza kai. Haba Prince, bai dace da ke ki tsaya furta za ki ɗauki fansa kan baiwarki ba, wadda kike da yancin sawa a tsire ta ma kowa ya huta. Faɗin za ki ɗauki fansa tamkar cewa ta fi ƙarfin ki ne fa, yasa kike wannan ikirarin? Ai aiwatar da abin da ke so a lokacin da kika ga dama kawai zaki, saboda ita mallakin ki ce. Takaici ya ƙara rufe Dija mu tamkar ta fashe da kuka. Babban bakin cikin ta bai wuce tunanin abin da Fatima suka da Yarima ba a ɗakin da aka ce ta shiga. Bisa alamu ta riga da ta fahimci yana son yarinya. Soyayya suka makale suna yi kenan. Nan da nan fuskar ta yi jajir saboda takaici da bakin ciki. Wannan kenan. To a ɓangaren Fatima kuwa, gyara sosai take yi a ɓangaren Hajiya Zainab wanda ya sha kura saboda dadewa da ya ba a buɗe shi ba. Ɗakuna uku ne cikin sashen, duk sai ya tafi ko ina ɗaki, kowane ɗaki ta gyara gyara na musamman, ta shimfiɗa musu zannuwan gado, ta yi mopping duk inda wata ƙura ta makale, sannan ta shiga kowane toilet ta wanke shi tas suka fito. Har kicin sai da ta fidda duka wanke-wanken sashen ta wanke su tas, kowanne ta jera su a mazaunin su. Faɗin yadda ta gyara falon Hajiya Zainab ɓata lokaci, duk uban ƙurar da dattin da ke ciki sai da ta share ta goge. Wajen drawer ɗin gadonta ta ga bona da turaren wuta, nan da nan ta haɗa ko ina ya ɗauki ƙamshi cikin gidan wanda tamkar ba a taɓa yin datti a cikinsa ba. Ko da ta gama aikin can barandar bayan ɗakin Hajiya ta nemi guri ta zauna tana mai da numfashi. Minti minti takan tsinci kanta cikin faɗuwar gaba wanda bata san dalilin yin hakan ba. Har magariba ta riske ta a nan. Ta yi sallar magariba sannan ta rufo gidan ta fito ta nufi sashen cikin gidan. Wannan kenan. Suna zaune sun idar da sallah suna zazzaune da wasu kenan da wasu ƙannan Hajiya ƙarama wanda suka zo biki daga ƙasar Sudan. Ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Ta zube a ƙasa ta gaida kowa a ɗakin, sannan ta juya inda Hajiya Zainab ke zaune. Tana jan carbi ta tsugunna haɗe da miƙa mata key ɗin gidan. Ta ce cikin sanyin murya, "Na gama ranke daɗe." Ɗaga mata hannu Hajiya Zainab ta ba tare ta amshi makullin ba. Sai da ta shafa addu'a ta sannan ta ce, "Yawa Fatima, ko ki ɗauki wata daga cikin kuyangar gidan nan ki ce na ce ku je ku dafa min abin da zan ci, dan ba zan ci abincin gidan nan ba, kuma nawa nake so a dafa min." "Me za a dafa miki ranke daɗe?" "Je ki min kuskus da miyar hanta, ki je fridge ɗin gidan nan ki ɗauki hanta, dan yau na dawo babu komai a gidana, ku je ku dafa min." Fatima ta miƙe don cika umarninta. Ta juya, Hajiya Zainab ta dakatar da ita. "Kin ma yi abincin kuwa? Kar ki je ki min shirme." Tsugunna Fatima ta daga inda take sanan ta ce, "Na yi yaran ke daɗe, a kicin nake aiki ai a nan." Ɗaga mata kai ta haɗi da yi mata nuni da hannu ta je. To fridge Fatima ta buɗe ta cire duk abin da take buƙata sannan ta juya ta nufi sashen Hajiya inda Bilkisu ke zama. Can ta tadda ta a rakuɓe gefe ɗaya. Da sauri ta ƙaraso cikin ƙasa da murya ta ce, "Ki zo mu je wancan sashen na waccan baƙuwar ta sa ni in yi girki, amma ta ce mu nemi ɗan rakiya saboda duhu ya fara yi." Miƙewa Bilkisu ta tana waige-waige sannan ta yi ƙasa da murya ta ce, "Je ki, zan zo, akwai abin da nake saurare a nan." Ba tare da Fatima ta yi musu ba ta juya ta yi tafiyar ta. Daga can cikin ɗakin Hajiya Babba Bilkisu ta kasa kunne tana sauraron su. In har ta yi amfani da wannan ya kwanta da ita, to tabbas shi da wata mace har abada, sannan babu makawa za ta ɗauki ciki. Kin ga burin mu ya cika, don wata Fatima ma manta zai yi da ita. Amma Hajiya, na ga wannan abin tamkar ruwa, bai kama da magani ba. Eh mana, ba za ki san amfanin shi ba sai dai Jama ta sa ta sha shi. Komai ya faru za ki ce na baki labari. Tafiyayya aka kashi daga can Agadas garin Buzaye na sa aka kashi. Ga yar Aminiya ta nan shiru a gidan miji, kuma in faɗa miki ana yi ta samu ciki. Kai Hajiya, na gode, Allah ya saka miki da alheri, ba ni da kamar ki a rayuwata wallahi. Burina ya kusan cika kenan. Yata za ta haifa wa sarki jikan fari. Dariya suka kwashe da shi sannan Hajiya Babba ta ce, "Buɗe durowa ɗin can ki sa shi ciki, gobe bayan sun gama kamu sai ta zo ta sha ta wanke fuska. To har shi tsoronta ma zai rinka ji." Hajiya, kin tabbatar idan an saka a durowa ɗin can ba wani abu? Babu, kar ki damu, babu mai shigowa ɗakin nan sai Bilkisu, ita ma na amince da yarinyar ne. Don ko shiga shirgin sauran bayan gidan ma ba ta yi. Kullum muna tare da ita. Ita kaɗai yanzu nake bari ta shigo min ɗaki, kuma idan ta gan shi za ta ɗauka zamzam ne. Yanzu ki tashi mu ne mu je fada wajen sarki dan ya aiko jaka da yasa kira na Ina jin an faɗa mishi abin da ya faru ne ɗazun. Ok. Jan alamun za su fito da sauri Bilkisu ta koma can cikin falo inda babu wanda zai yi zargin ta ji wani abu. Zuciyarta ce ke tsananin harba sauri da sauri, tunanin yadda za ta take yi. Take mafita ta zo mata. A falo suka tadda ta a raɓe ta yi shiru. Hajiya Babba ta kalle ta ta ɗan yi murmushi ta ce, "Bilki, baki je cikin yan uwanki ba tunda babu abin da zaki mun?" Cikin da lallabi Bilkisu ta kakalo yaƙi ta ɗan durƙusa. "Ranke daɗe, ina nan. Na yi gyaran falo ne, na ce bari in ɗan idan kin fito in tambaye ki idan kina da buƙatar a kakkaɓe miki cikin ɗakin. Saboda yau na ga gidan ya kacame ko ina da akwai ɗan datti." Jim kaɗan Hajiya Babba ta, "Kin yi tunani ko? A kakkaɓe min ɗakin kafin mu dawo. Idan kin gama ki rufe min bedroom ɗin da mukulli, ki buɗe wancan drawer ɗin ki sa mukulli ciki, sai ki je abinki kawai don tunda dare ya fara yi." "To ranki ya daɗe." Wani kallo Hajiya Rahina take wa Bilkisu sannan ta rufe Hajiya Babba baya suka fice. Kamar jifa, kamar jira take ta faɗa cikin ɗakin. A guje da drawer ɗin ta buɗe ta shiga waige-waigen neman abin da suka ajiye. Daga idonta sama ta sauke idonta akan gorasuwan wanda ba shi da baraba da ruwa. Jikinta ne kama rawa, tunani kala-kala ta shiga yi, sannan daga ƙarshe ta yanke shawarar canja ruwan ciki. Da sauri ta nufi bayi ta buɗe. Ta shige ta rufo ƙofa, jikinta sai kyarme yake, zufa na zuba a jikinta. Da ƙyar ta buɗe ta an tayar da ruwan ciki, ta samu ruwan famfo ta maida yadda ruwan yake. Ta goge gorar ruwan ta fice ta ajiye inda ta gani. Gabanta na tsananta faɗuwa. A gaggauce ta kakkaɓe ko ina ta gyara gadon ta rufo ƙofar yadda aka bata umarni. Ta yi ficewarta, jikinta bai bar rawa ba, tunanin tonuwa asirinta kawai take yi. Wannan kenan. Ƙwanƙwasa ƙofar gidan ta yi da sauri Fatima ta zo tana cikicin buɗewa, sanin ta san Bilkisu ce. Tana buɗe ƙofar suka ido huɗu da Yarima, wani kallon tuhuma yake binta da shi haɗe da mamakin abin da ya kawo ta nan gida. Wucewar ta ciki tana kicin ba tare ta ce masa komai ba, ƙirjinta na tsananin bugawa. Ciki ya shigo yana kwalawa Hajiya Zainab kira. "Ummu," yadda suke kiranta kenan da shi. Shiru ya je shiga leƙa ɗakunan, duk babu ita. Amma komai a gyare. Mamaki ne kashe shi, tana tsaye gaban standing gas. Tana juya miya da take, kamshi ya karaɗe ko ina, ya shigo ya tsaya a bayanta. Gabanta ya tsananta faɗuwa, sauka hannunsa ta ji a kafaɗarta. Ya juyo da ita tana fesin ɗinsa, yana jifanta da wani irin kallo wanda ita kanta ta ji ta kasa aiwatar da komai. "Bintu, shine aka yi banza da ni aka wuce aka bar ni, ba za ki tarbi mijinki ba ko?" Yana shirin janyo ta jikinsa ta ja da baya tana faɗin, "Haba yaya, ni dai ka bari kada Hajiya ta zo dan tana gab da shigowa ta gama a nan." Ta juya ta kashe gas ɗin ta miƙa hannu tana ƙoƙarin ciro kuloli. Ya fusgo ta jikinsa ya riƙe ta sosai. "To ta zo mana, baki san ni ɗan gata ba ne ba a wajen Ummu. Inda za ta gama ma ba abin da za ta ce." Turo baki ta tana ƙunƙuni haɗe da ture hannunsa. "Na ji, ka bari in kwashe abincin nan sai ka ce duk abin da za ka ce ma." Makale ka faɗa ya sauya murya cike da shagwaɓa. "Mm naƙi." Dariya ya kama yi masa don yadda ya murya dole ne kowa ya yi dariya. Ba tare da ta ce komai ba ta shiga kwashe abincin, fuska ta ɗauke da murmushi. Yana tsaye a gefenta ya kafe ta da ido yadda take aikin yana gefenta, sai zuciyarsa ke ayyana masa sun dace da juna tamkar miji da mata. A ɓangaren ta mamakin su take yadda yake yin abubuwa tamkar ba ɗan sarauta ba. Mafi yawancin masu mulki akwai ƙasaita da ji da kai, amma ban da Yarima. To ko dai ita ce yake yi wa haka? Oho, a haka ta gama kwashewa ta ɗibo kulolin ta zo falo ta jera. Duk inda ta yi yana biye da ita kamar bindi. Tana faman ƙirƙira masa dariya. A haka suka zo falo. Ya jona TV ya kunna ya koma kujera ya zauna. Ta zo ta bayansa ta durƙusa da kanta daidai kunnensa. Cikin raɗa ta ce, "Yaya, barka. Na barka a nan, ni zan wuce kafin Hajiya ta zo." Limshe idanuwansa yana jin wani abu na yi masa yawo a jiki yadda take masa raɗa a kunne. Hannunsa ya kai daidai fuskar ta ya shafa. "Kina nufin tafiya zaki?" Ta buɗe baki za ta amsa aka ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri ta miƙe daga durƙusan da ta yi jikinsa. Jikinta har rawa yake tana addu'a Allah ya sa dai ba Hajiya ba ce. Tana buɗewa suka ido huɗu da Bilkisu sai ta sauke ajiyar zuciya. Kallon kallo suke yi da Bilkisu. "Me kike min kallon rashin gaskiya?" Murmushi Fatima ta kai mata duka a kafaɗa. "Ke ma yau kina min kama da mara gaskiya." Dariya suka saka su duka a tare suka shigo da Bilkisu. Tsayawa Titus tana kallon Yarima da ya haɗe rai na kallon TV. Kallon Fatima ta da tambaya a fuskarta. Ɗage mata gira ta sanan ta raɗa mata a kunne. "Tunda baki zo ba shi ya zo jiran matarsa." Ta kashe mata ido ɗaya tana dariyar riƙe ta. Taɓe baki Bilkisu ta. "Aikin mu kenan kamar chewing gum. Aikin ku kenan kamar chewing gum." Ɗage mata kafaɗa Fatima ta tana dariya ƙasa ƙasa. Miƙewa Yarima ya kalli Fatima ta gefe.
Bari in je tunda kin sami yar ta hira, dama na ɗauka Ummu tana nan ne. Ido ta kifta masa tana dariya ya wuce. Waje suka samu suka zauna, Bilkisu na murmushi ta ce wa Fatima, wato yanzu kin nuna baki jin tsoro ko? Kin manta ke baiwa ce kaskantacciya in ji su? Dariya ta kace Fatima ta sannan ta fuskanci Bilkisu da kyau ta ce, a zahiri ni baiwa ce kaskantacciya, amma a baɗi ni ya ce cikakkiya mai yanci. Ba za su fahimci hakan ba sai nan gaba kaɗan za su fahimci hakan, lokacin da Dijama ta koma baiwa ni kuma uwar gijiyanta. Dariya sosai Bilkisu ke lokacin da suka ji ƙarar za a buɗe ƙofa, da sauri suka saisaita kansu. Hajiya Zainab ta hannunta ɗauke da Sadiq, da sauri Fatima ta miƙe ta amshe shi tana faɗin, barka da zuwa Hajiya. Kallon yadda Fatima ta gyara gidan Hajiya Zainab ke tana murmushi, sannan ta nisa ta ce, karin ƙara jin kin kira ni da Hajiya ko ranke daɗe, ki kira ni da yadda kowa ke kira na Ummu. Sun kai da kai Fatima ta juya ta je ta kwantar da Sadiq. Minti kaɗan ta fito ta tadda Hajiya Zainab ta baje a falo. Bilkisu ta miƙe don su wuce, ta kalle su ta gefe. Dare yayi, ba za ku iya bin hanyar nan ku kaɗai ba, ni ma Kabiru na sa ya ɗauko mota ya kani, kuma ko da zai dawo sai an jima dan akwai magana da zan yi da shi. Yanzu dai ku sa min abinci ku yi zaman ku a nan, da safe kwa koma can ɗin. Kallon kallo suke Bilkisu suke yi da Fatima. Su ne wa junansu murmushi, sannan Fatima ta tsuguna ta fara sabin Ummu da abinci. Wannan kenan. To wajen 11 na dare Yarima ya shigo sashen Hajiya Zainab yana sanye da jallabiya don har yayi shirin bacci ta kira su tana son magana da shi. Suna zaune a falo take shaida masa ta ji duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, har magana aurensa da Fatima, shi ne ma yasa take son magana da shi. A jiya zuciya ta sauke sannan ta dube su ta soma magana ƙasa ƙasa dan ba ta so su Fatima su jiyo. A yadda na ga yarinyar tana da nutsuwa ga ibada, sannan jikina ya bani auren ku alheri ne, amma na ji mai martaba ya ce wai sai an samu lokacin kafin a yi bikin. Eh Umma, haka ya ce. To ni zan yi karambani dan zan samu mai martaba mu tattauna akan a yi auren nan ƙarshen shekara, tunda yanzu muna watan 2 ko? Daɗi ne lulluɓe Yarima ya shiga fara'a ya ce, eh Ummu, da za a yi hakan da zai fi. Ta juyar da kai fuskar ta ɗauke da fuskar ta ɗaure. Insha Allah zan nemi mai martaba da magana, na san zai saurare ni. Allah ya zaɓi abin da ya fi zama alheri, amma kai shiru ko yarinya kar ka faɗa mata. Yarima ya sun koyar da kai, daɗi na ratsa shi. Insha Allah tashi ka je dare ya. Dan daɗi da ƙira Yarima ke taka ƙafarsa ya fice. To washe gari da wuri Bilkisu suka gyara wa Ummu gidan. Ummu suka yi mata abin karya, suka yi wa duk Sadiq wanka, sannan suka yi mata sallama suka wuce. Shirye-shirye kawai ake na kamu, har masu decoration an kira suka yi decoration a babban filin da aka ware don yin shagalin bikin. Suka sassaka kujeru da rumfuna sosai, wuri ya tsaru. Tsayawa faɗa da wurin ya kyawu ma ɓata lokaci ne. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.